وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 3 ga watan 5 shekara ta 2025 a lissafin Turawa, wanda ya dace da 5 ga watan 11 shekara ta 1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Muna darasi na 77 a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Kaba'ir wanda ke gabatarwa a wannan masallaci a wannan unguwa ta Tudun Maliki a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya ne akan fasali da yake magana akan at-ta'aziyya. Fasali da yake magana akan at-ta'aziyya wanda yana cikin alkabira ta 49. Idan an yi mutuwa akwai abubuwan da mutane suke na jahiliya: dukan fuska, yaga riga, ihu, tsalle-tsalle da yin wasu abubuwa da Allah baya so, aka hana mu. To sai kuma aka koya mana abin da sunna ta karantar da mu idan an mana mutuwa, ita ce ta'aziyya. Na bar littafi na wancan watan ban sani ba, wani littafin na ɗauko a daidai ina muka tsaya. Akwai wanda ya sa alama ko in hau inda nake tsammani? Na'am, eh, littafin ne ba daidai ina gabar magana. Yawwa, alhamdulillah, nan ne nake, nan ne. Qala Aliyun lil Ash'as ko? Yawwa, ni ma nan din nake, to amma ina da shakka ne, ina neman a ƙarfafe ni. Shikenan. Malam ce wa qala Aliyun lil Ash'as bin Qais innaka in sabarta imanan wa ihtisaban wa illa salauta kama taslu al baha'im. Wa kataba Hakimun ila rajulin qad usiba bi musibatin innaka qad dhahaba minka ma razi'ta bihi fala yadhhabanna anka ma awwadta anhu wa huwa al-ajr. Wa qala akhar, a littafin ku shafi na nawa? 100 da na 124 ko? A sama ko a ƙasa? Ta sama ko? Wa qala Aliyu lil Ash'as, sai ya ce wa innaka qad dhahaba minka ma razita bihi fala yadhhabanna anka ma awwadta ko uwidta anhu. Wancan ruzi'ta bihi fala yadhhabanna anka ma uwidta anhu wa huwa al-ajr. Wa qala akhar al-aqilu yasna'u awwal yawmin min ayyam al-musibati ma yaf'aluhu al-jahilu ba'da khamsati ayyamin. Qultu qad ulima anna mamarra az-zamani yasli al-musab, ولذلك أمر الشارع بالصبر عند الصدمة الأولى. وبلغ الشافعي أن عبد الرحمن بن مهدي مات له ابن فجزع عليه عبد الرحمن جزعا شديدا، فبعث إليه الشافعي رحمه الله يقول: يا أخي، عز نفسك بما تعزي به غيرك.
واستقبح من فعلك ما تستقبحه من فعل غيرك، واعلم أن أمضى المصائب فقد سروى فقد سرور وحرمان أجر، فكيف إذا اجتمع مع اكتساب وزر؟ فتناول حظك يا أخي إذا قرب منك قبل أن تطلبه، وقد نأى عنك وألهمك الله عند المصائب صبرا وأحرز لنا ولك بالصبر أجرا. وكتب إليه يقول. علي رضي الله عنه yana gayawa Al-Ash'ath ibn Qais, ya ce idan kai haƙuri kana mai imani da neman lada, Allah zai baka lada. Ma'ana duk wanda aka masa mutuwa ya yi haƙuri kuma ya nemi Allah ya bashi lada, to insha Allah Allah zai baka lada. In dai aka maka mutuwa kai haƙuri, kai dan Allah, ka nemi lada, Allah ka ba mu haƙuri. Ita mutuwa tana da zafi ne, haka dai za ka gaya wanda aka yi wa mutuwa, sai dai ya shiru ya ji haka. Amma wata musibar idan ta zo wa mutum, to bayan da dai zai tabbas, sai dai ya shiru. To idan ka yi haƙuri ka samu imani, za Allah zai baka lada, kuma ka nemi lada a kai. Ka yi haƙuri ka nemi lada a kan abin da ka rasa na ɗan uwanka ko ubanka ko ɗanka ko iyalinka. Idan ko baka yi ba, to za a feɗe ka ne kamar yadda ake feɗe dabba. Babu wani abin da za ka samu illa damuwar ce dai za ta yi ta damunka kawai. Kenan dai ko ka yi haƙuri ka samu lada, ko ka ƙi haƙuri, babu abin da za ka samu illa damuwa. An daɗe ana mutuwa, na wasu suna mutuwa, mu ma dole namu ya mutu. Idan na wani ya mutu muka ba shi haƙuri, to mu ma idan namu ya mutu aka ba mu haƙuri sai mu yi haƙuri. Hakim ya rubuta zuwa ga wani qad usiba bi musibatin, wani ne Allah ya jarabe shi da wata musifa. Shine Hakim ya rubuta masa takarda, ya ce abin da ya zo maka na masifa ya tafi, to amma kada abin da aka canja maka, fala yazhabanna anka ma uwitta anhu wa huwa al-ajr, kada kuma abin da aka canja maka na raziyar, na masifar da ta zo maka shine lada, shi ma ya tafi. Ma'ana masifa ta zo maka ta mutuwa, ba an yi mutuwar ta tafi ba, to kada ka biyo bayan mutuwar abin da aka canja maka na masifar da ta same ka aka canja za a baka lada, to kada ka bari ladan ya tafi. Ga masifa ga kuma babu lada. Tunda ka rasa, kakka bari kai rashi biyu. Ga rashin ɗan uwanka shine raziya ɗin, ka rasa ɗan uwanka ko babanka ko wani naka, kaga rashi ne ya tafi. To Allah ya yi alkawari idan ka rasa wani naka za a canja maka da baka lada. To amma in baka yi abin da ya keta shari'a ba, in kai haƙuri shine za ka samu lada. Kenan duk wanda aka masa mutuwa ya zo da jahiliya, ya zo da abubuwa Na ta'adi da barna da sabon Allah, to asara biyu ce ta same shi, ga asarar ɗan uwansa, ga kuma asarar lada. Kuna ganewa? Wa qala akhar, wani bawan Allah yana cewa kuma du ya ce mai hankali shine ranar farko da ta zo masa ta masifa, mai hankali shine yake aikata wato abin da jahili yake yi bayan kwana 5 idan masifa ta zo masa. Menene abin da jahili yake yi bayan kwana 5 in masifa ta zo masa? Haƙuri. Duk bala'in da ya samu mutum, komai rashin iliminsa da jahilcinsa, duk haukar da zai ta yi, ba za ta wuce kwana 5 ba. Da haka daga kwana 5 nan komun jahilcinsa ba haƙuri yake yi ba. To shi mai hankali yana yin abin da jahili yake yinsa bayan kwana 5, shi kuma a ranar farko yake. Ba haƙuri ne jahili yake yi bayan kwana 5 ba? To mai hankali shi kuma yana yin haƙuri a ranar farko. Shine al'aqilu yasnu awwal yawmin min ayyamil musibati ma yaf'aluhu al-jahilu ba'da 5 ayyam. Shine karatu. Abinda ake so a ce, kai ka je makaranta, ke kin je makaranta, kun saurari ilimi, kun saurari karatu, ku daina yin abin da jahilai suke yi idan an yi mutuwa. Ku manta da shari'a, ku manta da dokar Allah, ku kama abin da zai sa Allah ya fushi da ku bayan kuma kun rasa dan uwanku. Ita makaranta daɗi ne da ita. Ba wanda ya sai ce maka mutuwa ba ta da zafi, kuma ba wanda ya sai ce maka karkaji zafin mutuwa, dole za ka ji, amma kuma an isa a ce maka kai haƙuri. Kamar yadda gaushin wuta zai taɓa hannunka a ce yi haƙuri, kamar yadda cinnaka za ta cije ka ka ji zafi a ce yi haƙuri. To haka idan wata musiba ta same ka sai a ce ka yi haƙuri. Motarka ta ƙone, yi haƙuri. Gidanka ya ƙone, yi haƙuri. Shagonka ya ƙone, yi haƙuri. Ka yi haɗari ka karye, yi haƙuri. Ciwo ya same ka baka da lafiya, kowa ya fita, kai kuma ka gagara fita, yi haƙuri. Ka siyo kaya ka faɗi, yi haƙuri. Ɗan uwanka ya mutu, yi haƙuri. To in baka yi haƙurin ba ya za ka yi? Za ka je ka ɗau makami ka yaƙi da Allah ne? Ba za ka yi haka ba. Kuna tare da ni? Muna wannan karatun muna so a yi aiki da shi ne. قلت قد علم أن ممر الزمان يسلي المصاب، ولذلك أمر الشارع بالصبر عند الصدمة الأولى. Malam ya ce ai an sani cewa yau da gobe shine mamarran zaman, shuɗewar zamani, a kwana a tashi, a kwana a tashi, shine mamarran zaman, a kwana a tashi, a kwana a tashi. An sani cewa a kwana a tashi, yau da gobe yakan yi wato rarrashi ga dukkan wata masifa. Duk bala'in da ya samu mutum in aka daɗe abin yana raguwa. Ko mutumin da aka masa gobara a shagonsa, masiba ce. Ranar farko in ka zo baya ganuwa, rana ta biyu ma haka. Amma da za ka zo ka same shi bayan wata 3, sai ce ya wuce, ai ya wuce. Me ya wutar da shi? Masifar babu ne? Akwai ta, amma me yasa abin yayi sanyi? Mamarnan zaman. To malam, duk wani bala'i da ka sani a duniya, Daga cikin maganin duk wani bala'i, yau da gobe. Duk wata masifa idan ta same ka, daga cikin warakarta yau da gobe. In ka kwana ɗaya yana raguwa, in ka kwana ɗaya yana raguwa, in ka daɗa kwana yana raguwa, in ka daɗa kwana yana raguwa. To tunda an san wannan shi yake faruwa a rayuwar ɗan adam, shi yasa shari'a ta ce ai haƙuri, dan in baka yi haƙurin ba ma yanzu, ai ka yi haƙurin gobe ko. Lidhalika falidhalika amara shari bi sabri inda sadmati al-ula. Shi yasa shari'a ta ce ai haƙuri tun bugun farko. In bala'i ya same ka ranar farko, sai ka cije, ka daure, ka haɗiye. Abun yana dukanka, amma ka yi ta maza ka haɗiye. Ba wai don ba ka jin zafin ba ne, kana ji, amma sai ka yi haƙuri. Me yasa? In ba ka yi haƙurin ba ma yanzu, mamarrin zamani, yau da gobe za ta sa dole ma ka yi haƙuri. Ko ta'aziyya ake zuwa ana maka, aka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ga an naɗe tabarmai, kowa ya kama gaban shi. Mamarin zamani kenan. Wa balaga Shafi'i, labari ya zo Imamu Shafi'i cewa wani bawan Allah Abdurrahman ibn Mahdi, babban malami, ɗansa ya mutu. Babban malami ne Abdurrahman ibn Mahdi, ɗan shi ya mutu, ya firgita, ya karkada. Fa jazi'a alaihi Abdurrahman jaza'an shadidan. Aka ce ba a taɓa ganin damuwa ta wannan babban malami ba irin mutuwar ɗansa, ya nuna damuwa ƙwarai. To jama'a, kun ji fa, masu cewa ai haƙurin masu ma fa sai dai a hankali, saboda ita mutuwa, malam, ta wuce duk abin da kake tsammani, musamman mutuwar da take zuwa ba a shirya mata ba, musamman mutuwar da take zuwa ba a tsammace ta ba, musamman Allah idan ya jarrabe ka da mutuwar wanda kake so, oh, ciwon ya isa. Duk jarrabawa da sauƙi, amma in Allah ya jarrabe ka da mutuwar masoyi wanda kake so, ko uba ko ƙani ko mata ko miji ko dangi ko ɗan uwa, a lokacin ne kake gane lalle mutane da ake musu mutuwa suna haƙuri. Ko mutuwar na kusa, ko mutuwar amini, ko mutuwar wani malaminka, kaɗuwa ake sosai a lokacin. In ba an yi da gaske ba, manta nassin ake, manta shi ake yi, nassin ne ake mantawa. Dole sai an yi wannan kaɗuwar, wannan kukan sai an yi shi da yawa. Sai daga baya in mutum ya daku, to sai ya tuno kuma fa akwai nassi da ya ce kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Shi yasa ku yi wa mutane uzuri, har wanda ba ka tsammanin zai yi, wallahi za ga yi wani abu saboda ya kaɗu, ya gigice. Akwai ciwo, baka san ma lokacin da aka ta kuka ba. Kaga dai an hana kukan ɗaga sauti, amma wallahi baka san lokacin da zai kuɓuce maka ba. Sai an zo ana danne ka, ana baka haƙuri. Allah ya ba mu ikon bin sunna, Allah ya ba mu ikon jure masifa, kuma Allah idan za ka jarabe mu, ka jarabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Allah kada ka sa jarrabawa ta tafi mana da imani, kuma ka ba mu da sauƙi. Duk abin da za ka ɗora mana, Allah ka mana shi da sauƙi, ya Rab. Wannan malami ku nike sunansa Abdurrahman ibn Mahdi, ya kaɗu. Imamu Shafi'i ya samu labari, sai ya aika mai takarda. Ya ce da shi, ya kai bawan Allah, ya kai sheik, ya kai malami, azzi nafsaka Bima tu'azzi bihi ghayrak. Kai wa kanka ta'aziyya da irin abin da kake yi wa wani ta'aziyya. Ba jiya kana yi wani ta'aziyya ba? Ba shekaran jiya ka karanta wa wani ka ce gashi in an masa mutuwa ga abin da za a ce masa ba? Sau nawa ana yi wa mutum mutuwa ka je ka same shi kana ba shi haƙuri. Shafi'i ya ce da shi, to ka gaya wa kanka abin da kake gaya wa waninka kai. Ya ce wastaqbi min fi'lika ma tastaqbihu min fi'li ghayrik. Kuma ka kyamaci wannan aiki naka kamar yadda kake kyamatar aikin waninka. Yanzu idan wani ya aikata wani abu na laifi, in ya aikata ba daidai ba, ba kana kyama ba? To kai ma yau ka kyamaci zuciyarka, ka kyamaci ranka da yake zuwa yana aikata abin da yake ba daidai ba. Dan me wani zai aikata ka kyamata, kai kuma ka aikata mummunan aikin kuma ka ji kana so? Kai, wannan wa'azi na Imam Shafi'i ya ratsa bawan Allah nan. Yace ka sani lalle yana daga cikin masifa shine mutum ya rasa faqdu surur, mutum ya rasa farin ciki. Ga rashin farin ciki da hirmanu ajrin. Masifar da take tafiyar maka da komai, ka yi asara babba, ga ba farin ciki ga kuma ba lada. Wa hirmanu ajrin, ka kwana bakin ciki, ka kwana baka yi bacci ba, ka kwana cikin tashin hankali da firgici da damuwa, sannan kuma a wayi gari a littafinka babu lada ko ɗaya. Me yasa? Ka saba wa shari'a, ka saba wa Allah, abinda aka kace ka yi ka ƙi ka yi. Kakka bari bala'i biyu ya haɗu maka, ga rashin ɗan uwa, ga rashin lada. To amma yaya idan Allah ya taimake ka aka jarrabe ka da rashin farin cikin da kuma neman lada, ko kuma idan ya haɗu maka ga haramta maka lada ga ƙarin zunubi, fa kaifa idza ijtama'a ma'a iktisabi wuzrin, ga rasa ɗan uwa, ga haramcin lada babu, ga kuma zunubi da za a loda ma. Abinda malami yake so ya ce maka, Shafi'i rahimahullah, akwai waɗanda idan aka musu mutuwa abu uku ne yake faruwa a tattare da su. Faktu surur, ba farin ciki. Malam, yana daga cikin damuwa, yana cikin matsala a rayuwa shine ya zama an haramta maka jin farin ciki, a gadan maka da baƙin ciki a rayuwarka. Kullum kana cikin baƙin ciki, wannan bala'i ne, ciwo ne. Na'am, yana daga cikin jin daɗi na rayuwa a rinka ganin ka cikin farin ciki da walwala ko da baka da kwabo a jihunka. Amma yana cikin azaba da za a yi maka, ka wayi gari sai ka ji mutum yana cewa ba na jin daɗi, ni na rasa samun jin daɗi da farin ciki. To wallahi wannan azaba ce. To daga cikin waɗanda aka yi mutuwa suke asara babba ita ce masu faqdu surur, babu jin daɗi. Me yasa bai ji daɗi ba? An mutu masa. Duk wanda aka masa mutuwa ina magana jin daɗi da farin ciki tattare da shi. Kaji ɗaya? Na biyu, hirmanu ajrin, haramta masa lada. Ya kamata in aka jarrabe ka to ka samu lada a maimakon jarraba. Wannan shine ka'idar shari'a. In ranka ya ɓaci ko ƙaya ka taka ka ji zafi, to kana samun lada ne a wajen Allah, amma in ka yi haƙuri. To abu na biyu, hirmanu ajir, haramta maka lada. Abu na uku, iktisabu wizir, tara wa kai zunubi. Faqdu sururin, hirmanu ajrin, Iktisabu wizrin, faqdu sururin, hirmanu ajrin, wa iktisabu wizrin. Waɗannan abubuwa guda uku in suka haɗu a kanka, Imamu Shafi'i ya ce to duk asara ta ƙare maka. Ya ce ya kai ɗan uwa, kai maza maza ka ɗauki rabanka idan ya zo kusa da kai. Fatanawal hazzaka ya akhi idza qaruba mink qabla an tatlubahu wa qad na'a anka. Kafin ka zo neman rabon naka alhali yayi nisa da kai. Abin da yake nufi shine ka yi maza in bala'i ya same ka a take kai haƙurin. In masifa ta same ka ka yi haƙurin a lokacin ka samu rabonka na lada. Kada ka ƙi ka yi haƙurin, ka yi ta yin abin da shari'a ta haramta maka, sai daga baya ka zo ka ce ka yi haƙurin kuma kana neman lada, alhali lada ya yi nisa ya tafi. Don innama sabru inda sadmatil ula. Wa alhamaka Allahu inda al-masa'ib sabran wa ahraza lana wa laka bis sabri ajran. Allah ya maka ilhama na haƙuri ya kai ɗan adam lokacin da masifa ta same ka, kuma ya tanadan mana da mu da kai in mun yi haƙuri za mu samu lada. Kowane ɗan adam akwai haƙurin da Allah ya shuka a cikin zuciyarsa in bala'i ya same shi, in masifa ta same shi. Kowane ɗan adam ya rage gare shi ya ɗauki wannan shukar da Ubangiji ya masa ilhamarsa idan masifa ta same shi. In na ce muku masifa, ‘yan uwana fa, yanzu muna magana ne akan ta'aziyya da babin mutuwa. To amma masifa amma nake nufi, asara ne ta dukiya ne, gobara ne, ambaliyar ruwa ne, ƙonewar gona ne, lalacewanta ne, asara a kasuwa ne, wani abu ne zai same ka, ciwo ne, wani bala'i. Wallahi malam, kai Allah ka ba mu haƙuri. Kana sallah, kana zikiri, kana ibada, kana kusanta Allah malam, kurin sai Allah izo ijarrabe ka da wata cuta a tattare da kai, ka ta kashe kuɗi, kullum sai ka sha magani, rayuwarka tana cikin haɗari. To irin wannan za ka tambayi Allah ne don me yasa ya maka? A'a. Idan ya baka alheri bai ba wani ba, kana tambayarsa don me yasa ya baka bai ba wani ba? Ba gane ba. Yayin da Allah ya maka wata ni'ima, ya tara maka, ya tara maka, a lokacin kuma wani dan uwanka shi kuma yana kwana da yunwa bai da shi. Ka taɓa tambayan me Allah me yasa ni ka bani shi ka hana shi? Ba shiru kake maka ci? Tayyib. To haka kuma lokacin da ya dora maka bala'i, to dan me zaka tambaye shi ka ce dan me yasa kai aka dora ma? Ba za ka tambaye shi ba. To me aka ce ka yi in bala'i ya same ka da masifa? Haƙuri. Shi yasa kullum za ku ga mutanen mu in sun zo ta'aziyya, daga cikin abin da ake gaya mutum shine kai haƙuri. Dama me ma'anar ta'aziyya? Rarrashi. Saboda Allah ya sani ita mutuwa tana ɗauke da damuwa da yawa, akwai buƙatar ɗan adam a rarrashe shi. Wani fa malam, kai, wani fa idan aka masa mutuwa malam baya iya jure mata, ba mamaki sati mai zuwa kaga shi ma ya mutu. Zuciya ce take bugawa. Nawa ne an kai ɗan uwansa ya kasa yin haƙuri, ya kasa jurewa, ana dawowa shi ma aka masa wanka suka tafi tare. Wani an binne matarsa yau, sati mai zuwa shi ma aka binne shi. Wani idan bala'i ya same shi ko asarar dukiya, tun daga nan malam rayuwarsa ta lalace, ka lura da shi. Sai a ce kai, ai wani kam tun da Allah ya jarrabe shi da ibtila'in kaza, gaba ɗaya al'amuran suka lalace.
Malam, ka san akwai masu yin hauka? In wani bala'in ya zo maka malam, ya take ka, sai ya taɓa hankalinka. Rabbi yassir, rabbi ustur, ustur ya rab, ustur. Allah ka suturta, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu abin da za mu iya yi. Wannan abin da nake gaya muku ɗabi'a ce ta ɗan adam duk duniya. Ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi masa mutuwa, aka ga yana ta zubar da hawaye, yana ta zubar da hawaye, yana kuka, yana zubar da hawaye. Sai wani daga cikin sahabbai sai ce, ya Rasulullahi, har da kai? Kai ma kana yin kuka? Yana nufin a kai kace mai haƙuri, kai kace kaza, kai kace kaza, to yau har da kai? Annabi ya nuna shi, ya ce, ya nuna hawayen, ya ce, hadihi rahma, wannan hawayen na tausayi ne. Dole ne ka tausaya wa mutum yana cikin wannan rayuwar, mutuwa ta zo ta yanke masa rayuwar, ya tafi ya koma wurin da kowa yana jin tsoron zuwansa. Idan ka tuna wannan ne, baka san lokacin da idan naka zai ta zubar da hawaye ba. Galiban mutane suna tafiya su bar duniyan nan ba wai don suna so ba ne. Da yawa kaɗan ne suke tafiya su bar duniya don sun zaɓi su bar duniya, amma galiban ba ma so. Komin ciwo, wani dai gwanda a bashi ita shan magani ya ɗan rinka ganin gari yana lallaɓawa, bai yadda ba ya mutu. Ka san me tsoro ake ji, me za a tarar? Shine abin damuwar. Yan ayyukan da ake yi din Allah ya karɓa ba sani ba. Laifuffukan da aka tara na zunubi, istighfarin da ake yi ya kai a iso gare su ba a sani ba. Dole ka tsorata. Ko a nan duniya ne aka ce za a tsaye da kai a maka lissafi, ai kana tsoron wannan ranar lissafi. Ko a nan duniya, a shagon da kake kula da shi, a ofis ɗin da kake aiki, da ce gwamnati za ta zo ta turo da 'yan bincike, za a yi bincike. To balantana ka je ka tsaya gaban kai da Allah. Duk wanda ya mutu fa ya tafi kabari fa ya tafi hanyar da zai je ba dawowa. Yana jira ne zai yi wasu shekaru, Allahu a'lam, zai je ya tsaya gaban Allah. Babu wata sabuwar sallah da zai yi, babu wata sabuwar sadaka da zai yi, babu wani karatun Qur'ani da zai yi, ba wani salatin annabi na neman lada da zai yi, babu wani aikin alheri da zai yi tara wa kansa lada, ya yanke gaba ɗaya. Shine ma'ana hazimul lazzati ko hadimul lazzati din. Dole a firgita, kuma dole ka tausaya. Yaro ƙarami ma in ya mutu zaka ji damuwa, ka tausaya. Shi da ma ana tsammanin wala Allah Allah sa shi ƙarƙashin kulawa Annabi Ibrahim, wala Allah ne, dan ba garanti ba ne su ma yaran ba tabbas. Ƙwarai kuwa. Akwai wata riwaya da aka ruwaito cewa yaran duniya gaba ɗaya da ba su balaga ba duka za a tara su wuri guda, sai Allah ya ce duk ku tafi wuta. Su kama hanya suna tafiya, sai wasu sai su tsaya, sai ce, ah, mu kan ba yara ba ne, me muka yi Allah zai ce mu shiga wuta? Mu ai ba mai laifi ba. Wasu kuma za su ce a'a, inda Allah ya ce mu tafi shikenan mu mun tafi. Sai waɗancan su tafi, sai waɗannan su tsaya. To waɗanda suka tsayan nan to su ne shakiyai. Kaga a nan ma sun saba umarnin Allah ko? To da sun girma ma, in sun girma ɗin ma, eh, to da saba Allah za su yi, shikenan sai a waro su a ce ku ku tafi wuta, ku kuma ku tafi aljanna. Wannan yana daga cikin maganganu masu yawa da ba wannan bigiransa ba ne da aka faɗa, sai mun zo karatu wata rana menene matsayin yara ƙanana bayan mutuwarsu, yaron da bai balaga ba, me matsayin shi ranar kiyama.
Kiyama ba ta da daɗi sai wanda ya tafi sa'a, kuma labarin ta yana so sa zuciya. Ya Allah, kai mana mai kyau. Kun ji abin da Shafi'i ya faɗa ko? To ai haƙuri. Imam Shafi'i ya rubuta wa a wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Mahdi ya ce inni mu'azzika la anni ala shiqatin min alhayati walakin sunnat ad-din wama al-mu'azzi bibaqin ba'da maitatihi ko ba'da mayyitihi wala al-mu'azzi walau asha ila hinin. Yace ine maka ta'ziya, la anni ala thiqatin min alhayati, ina maka ta'ziya ba wai dan ina da aminci da rayuwar ba, ni ma zan iya mutuwa, walakin sunnatud din, sai dai sunna ce ta addinin musulunci idan aka yi wa ɗan uwanka mutuwa ka masa ta'aziya. Kenan shari'a ne, addini ne, in aka yi wa mutum mutuwa ka je ka gaishe shi ka masa ta'aziya, a ba shi haƙuri. Ko arne ne a ce ai haƙuri, ai haƙuri fa, sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri, sannu kai sannu fa, sai haƙuri. Wannan ta'aziyar arne kenan. Ba a ce to Allah ya ji kansa, a wannan sai musulmi. Ai tunda bai la ilaha illallah ba, bai cancanci a masa addu'ar Allah ya ji kansa ba. Amma musulmi fa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya hada shi da annabi, Allah ya samu sa ya samu ceton manzon Allah, Allah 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 kai masa kaza. Kana yi mala'iku suna cewa amin wa laka bi misli, kai ma Allah ya maka abin da ka roƙa dan uwanka. Ai babu asara akan yi wa dan uwa addu'a. Duk wanda ya wa dan uwansa addu'a to ai bai asara ba. Yace famal mu'azzi bi baqin ba'da mayyitihi, ko famal mu'azza in mun ga dama. Okay, to ya kawo mu'azza din. Famal mu'azzi bi baqin ba'da mayyitihi, wanda yake ta'ziya, wanda ya je yin ta'ziya, shi din ma ai ba dawwama zai yi ba bayan wannan mamacin. Kai da kaje kana ganin kai baka mutu ba, ka je ta'ziya ka bugo motar ka ka dawo, to kai zaka dawwama ne? Wala mu'azza, wancan mu'azzi, wala mu'azza, haka wanda aka yi wa ta'aziyar shi kansa, walau asha ila hinin, walau asha ila hinin, ko da sun rayu zuwa wani lokaci mai tsawo ba wanda zai dawama. Ni da ku da muke magana nan duka, wallahi akwai lokacin da za a zo babu ko ɗaya a cikin mu. Wannan kaɗai ya ishe ka tashi hankali. Ka gan mu nan? Ba dai ka gan mu ba. Muna rayuwa ne kawai akan ɗan gajeren lokaci. Komi yadda muke son duniya na wallahi sai mun tafi. Da haka dan kayi bakin ciki wani naka ya mutu, na'am za ka yi bakin ciki, to amma ka sani kai ma fa za ka bi shi. Sai za ka yi haƙuri, hanyar da kowa sai ya bi ta, sai wani ya riga ka bi. To ka tausaya masa, ka tausaya wa kanka. Sannan ka yi abin da shari'a ta ce, ka jira lokacinka. Duk yadda mutum ya kai da ƙin mutuwa, wallahi sai ya mutu malam. Duk lafiyarka, yau nawa nawa ne suke mutuwa ma lafiyarsu galau. Na yi wata ta'aziyya, na ce baiwa Allah nan da ta rasu ba ta da lafiya, aka ce lafiyar ta galau malam. Ba wata larura ɓoyayya, aka ce wallahi ba a san ta ba, ba komai. Aka ce har cikin dare ma jiya, cikin dare can an duba wayarta tana online, tana ɗan danne dannen wayarta, bata taɓa tsammanin za ta mutu ba. Ta ajiye wayar ta kwanta, mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ranta ya tafi da ita. Yanzu tana kabari tana kwanci. Allah ya sani irin wannan abin yana bani tsoro ƙwarai.
Sunan wannan mautul fuji'a, alaji. Mautul fuji'a, mutuwar da take zuwa babu tsammani, ba aune, lafiyar kalau, kana gadarar gobe da kai za a yi harka. Kai, wani an gaya mai cewa yake ba haka ba ne. Ka san me yake faruwa? Mutum ba mai sani ba, kawai sai dai ji ana mai tambayoyi. Mafarki za ka ɗauka kamar mafarki ne. A ni kam jiya ba ni ba ne a duniya. Kashe ne aka yi, me ya faru? Sai ka ga rayuwar ba wacce ba ne ta jiya ta duniyar, ba ita ba ne. Sai ka ji ana maka wani zance ba wanda ka saba ji ba, wai ka shiga wani tarago na daban. To wannan abin da yake nuna mana, kowane ɗaya a cikinmu ya rinka zama cikin shiri dare da rana. Zikirinka na sallah, azkar, ka rinka yi. Karatun ƙur'aninka na wuridi ka rinka yi, don Allah yana ba da lada akan karatun ƙur'ani da yawa. Sadakarka, salatin annabinka, ƙiyamun lailinka, zaman lafiyanka da mutane, ayyukan alherinka, ko yaushe ka rinka yi. Don wancan da aka ɗauke shi lafiyarsa ƙalau, wallahi kai ma ɗin bai gagara ba, lafiyarka ƙalau a ɗauke ka. Malam, akwai mutuwa mai ban tausayi. Mutum ya gama shirye-shiryensa da kimtsa-kimtsansa, zai abubuwansa, yana kwance yana cikin tsakiyar bacci, daga baccin kurin yake wucewa, daga baccin yake wucewa. Wani fa kawai akan kujera aka gan shi a kishin gida a falansa, normal, yara suna ta wasa, suna zirga-zirga, an ɗauka irin gyangyaɗi yake ko baccin akan kujera. Sai da lokaci ya yi ko na cin abinci ko na me, da za ka yi magana shiru, wane wane shiru, wane wane shiru, ana taɓa shi sai tuntsire ya tafi. Bai yi wasiya ba, bai yi wa kowa magana ba, ba a ji ɗuriyarsa ba, babu komai. Yanzu duka wannan bai zai zama wa'azi gare ni ba, bai zai zama wa'azi gare ka ba. Mu zo mu yi ta abubuwa a wannan duniya na ta'adi da sabon Allah da barna. Mutane ba sa jin wa'azi, sun ƙi su yadda Allah ɗaya ne. Sai mutum ta zo ta ritsa masa, ya zo yana da na sani yau la yanfa'un nadamu. Da haka kowa ya kimtsa. In za ka kwanta, yi alwala. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u. In amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Kaji abin da annabi ya koya mana. Bismika rabbi wada'tu jambi, da sunanka ya ubangiji nake shimfida ɓangare na. In amsakta nafsi, in ka karɓi raina a kwanciyar nan da na yi, ka ji addu'ar kwanciya bacci kenan. In ka karɓi raina akan kwanciyar nan da na yi, in amsakta nafsi farhamha, to kai wa raina wa rahama. La ilaha illallah. Ka ji abin da annabi yake faɗa. Ya Allah, idan ka karɓi raina a baccin nan, kai wa ran rahama. Wa in arsaltaha, in ka saki ran ka banni na ci gaba da rayuwa, fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, ka tsare ran da irin abin da kake tsare bayinka salihai. Sai ta baccinsa. Ya kwanta da ko ta kwana, ya yi zikirinsa, ya yi salatansa, ya yi duk abin da zai. To ina ga wanda ya kwanta sai da ya gama bala'i, ya ɗuɗɗura ashir, ya zagi uban kowa ma, ya saba da iyayensa, ya bakanta musu, ya yi rashin kirki, ya ci amana, ya yi yaudara, ya yi abubuwa, ya yi rashin gaskiya, ya yi kulle-kulle, ya shirya gobe Allah ya kamu, gobe za ka ga bala'in da zan maka, bari dai gobe za mu haɗu da kai, sai na nuna maka kai ba kowa ba ne, kuma sai na nuna maka baka isa ba. Ana gama zancen nan, insha Allah da daddare sai Allah ya ɗauko mala'ika sai ya zara ran. Duk wannan bayanin da ya yi, zai je ya gan shi a gaban Allah a cikin kabari, za a nuna masa shi ɗin ne, shi ne ba kowa ba.
Kai fatan alheri bawa, kai nufin alheri bawa, kada kai nufin sharri bawa. Abinda za ka tara, ka tara a hankali, ka ci a hankali, ka kula da kabarinka, ka kula da kiyamarka, ka kula da addininka. Kar ka zo kai ta tara musu, kai ba kai tara wa lahirarka ba. A haɗa, a haɗa, a haɗa, a haɗa, a kare, a matse, a matse. Ana nan ana shirin sharri, ana ƙulle-ƙulle. Wani kullum mitin ɗin da ake da shi na sharri, ya za a ƙulla bala'i da tashin hankali. Bai san ba ajalinsa ya zo. Wani mota ta karshi, wani sauro ya karshi, wani ciwo ya karshi, wani zuciyarsa ce za ta buga, wani wani abu ne zai makale masa, wani numfashinsa zai makale, wani wani ya harbe shi, wani wani ya kashe shi, wani sauro ya kashe shi. Sauron da in ka taka shi baka san ka taka shi ba, amma sauro mutum nawa ya kai kabari? Sauro mutum nawa ya kai kullum, musamman ne mu a Najeriya kam, kullum sauro sai ya kai mutane kabari a asibitocinmu. In sauro zai kar ka, sauro, duba sauro ya kashe ka. Yanzu wannan bai ishe ka wa'azi ba, ka nutsu. وكتب رجل إلى بعض إخوانه يعزيه بابنه: أما بعد، فإن الولد على والده ما عاش حزن وفتنة، وإذا قدمه فصلاة ورحمة، ولا تحزن على ما فاتك من حزنه وفتنته، ولا تضيع ما عوضك الله تعالى من صلاته ورحمته. يا إلهي. Wani bawan Allah ne ya rubuta takarda zuwa ga 'yan uwansa, yana yin ta'aziyya dangane da wanda aka yi wa mutuwa akan ɗan shi. Ya ce bayan haka ka sani cewa fa innal walada ala walidihi ma asha, ɗa akan ubansa, in dai ɗan nan yana raye kuma uban yana raye, to dole wataran ɗanka sai ya ɓata maka rai. Huznun wa fitnatun, kuma fitina ne. Innama auladukum fitna. Allah ce ‘ya'yanku fitina ne, jarrabawa. Kenan lokacin da kake rayuwa da ɗanka, yau ya ɓata maka rai, ya sa ka fushi, kai masa fada, ka dake shi, kai masa hukunci, ka ƙaurace masa, fitina, ya gayyato maka bala'i, ya gayyato maka masifa, ya tattaro wa kansa tashi hankali, ya ƙi yin abin da kace ya yi, ya dame ka, ya dami kansa. Haka ake ta rayuwa da 'ya'yan nan yau, sai waɗanda Allah ya zaba. Masu rabo kaɗan a cikin yaran. Ya ce wannan shi ne fa rayuwar mutum da ubansa. Haka fa rayuwar 'ya'ya suke da uba da yawa. Ya ce amma fa idza qaddamahu fa salatun wa rahma. Idan yayi gaba, to ai addu'a ce da jin kai. In ɗan nan ya mutu ka binne shi, shikenan ka je kai ta mai addu'a ta jin kai. Kuma wataƙila ɗan in ƙarami ne ma ya zama mai cetonka a ranar tashin kiyama. Ya ce kada ka yi baƙin ciki akan abin da ya wuce ya kubuce maka min huznihi. In ɗanka ya mutu, to ai ka samu raguwar baƙin ciki ne, wa fitnatihi. In ɗanka ya mutu, wannan fitina da Allah ya ce ‘ya'yanku fitina ne, to kai yau an rage maka yawan fitina a gidanka. In yana raye ɗin da kai akwai ɓacin rai, in yana raye da kai kuma Allah ya ce kuma jarrabawa ce, fitina ne, to me abun damuwa har da za ka zo ka saba wa Allah saboda ɗanka ya mutu, dan baƙin cikinka ya ragu kuma fitina ta ragu? Ya ce kada ka tozarta abin da Allah ya canja maka na addu'arsa da jin ƙayinsa. Yawanci ‘ya'ya in an mutu da alheri, alheri suke zama ga iyaye. Nawa ne annabi ya ce ɗanka zai gaje ka? Nawa? ‘Ya'yan nan ƙanana da kake gani suna iya ceton mutum. Sannan kuma zai iya yiwa in ya tafi ɗin, Me za ka yi ta yi masa? Addu'a da neman masa rahama, addu'a da neman masa rahama. Kullum ka tuno, Allah ka ji kan yaro na, Allah ka ji kan wani, Allah ka ji kan wani, ba shi kenan. Wannan fa duk kalmomi ne da ake gaya mana mu yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara mana. To, ana nuna min lokaci yayi, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka ta Allah ya ji kan mamatanmu, Allah ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, Allah ya mana arzikin lafiya, ya tsare mana lafiya, Allah ka samu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.